Hadisi kai da kanka cikin Sahihul Bukhari ka karanta shi ka gane ma'anar shi. Ka ɗauki hadisi cikin Musnadul Imam Ahmad ka inganta shi da kanka. Ba wanda ya ce ba za a iya haka ba. Ba ana karanta physics da chemistry da biology da mathematics da psychology da wane ne, ƙarshe mutum ya zama medical doctor ba, har consultant? Me zai hana yanzu ba za a karanta hadisi a iya ba? Za a iya. Duk wanda ya ce ba za a iya karanta hadisi ba, ya zo mu zaunar da shi bayan wata 3 a Zariya ga inda kanshi bai fara saha hadisi ba. Babu magana cewa a'a, ai ba a'a, sunnar Manzon Allah a iya komai a kasa sunna? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dan haka Shehu Dan Fodiyo ya ce a rinka fahimta, sai ya ce wattiba'u sunnatihi, a rinka bin sunna. Duk abin da kake yi ka duba wannan ya daidai da sunna? In bai daidai da sunna ba sai ka ce a bashi, mu sunna muke so, sunna muke so. Sunnan nan fa daraja ce. In Allah bai so ka ba ko ba zai sa ka bi sunna ba. Daraja ce. Dan me zaka kyamaci wane ahli sunna ne? In aka ce ahli sunna, kama ana ce maka mutumin kirki. Me aka sun shi shine ahlul bid'a. To in kai ba ahlus sunna ba ne, kai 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 dan bid'a ne? Ku rinka bin sunna. Idan kuna bin sunna, rayuwarku za ta yi haske. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. In ka bi sunna, rayuwarka za ta yi haske, Allah zai albarkace ka, zuriyarka za ta albarkatu. Sannan duk abin da kake fama da shi na talauci, Allah zai wadata ka. Babban wadatar da zai saka maka ita ce wadatar zuci. Ba ko kobo komai baka shafa ba jikinka, sai ga kana sheƙi. Duk makiyanka sai su ce yagge, Allah ya rufa mai asiri, ai buƙata ta biya. Ina fata an gane. Asalisu, Shehu ya ce na uku, ma'arifatu akhbari salafi min sahabati wa tabi'ina. A rinka sanin tarihin sahabbai jama'a, a rinka sanin tarihin sahabbai, a rinka sanin tarihin tabi'ai, wal iqtida'u bihim, a rinka kwaikwayon su, wa tarku muhdathatil umuri, da kuma barin duk abin da aka kirkiro shi. Ina wasu samari da aka ɗauko kwangilar Shi'a aka yada musu suke zagin sahabbai? 'Yan Shi'a, Shi'a ba addini ba ce, kuma Shi'a daban, gwagwarmaya daban. Galibi an ɗauke ku ne da sunan gwagwarmaya. Ai babu gwagwarmaya a Shi'a. Shi'a duk kai da komowar ita ce a zagi Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa. Abin da za ka ce don girman Allah, zagi menene ya ƙara wa kai da kake yi, balle shi wanda kake wa? Ka gaya mini a ina ne aka taɓa faɗin falalar zagi? Yanzu in na so sai kawo maka hadisai 10 game da falalar zikiri. Wanda ya faɗi la ilaha illallahu zai samu daraja kaza, wanda ya salati zai samu daraja kaza, wanda ya sa, akwai hadisai, akwai ayoyi. A ina ake da falalar zagi guda ɗaya? Sannan zagin nan jama'a, ba za ku mutunta manzon Allah ba? Ya zama waɗanda kuke zaga ba su Bush ba ne. Yau in ka cika titin garin nan kana cewa Allah ya tsine Bush da Blair, duk musulmin garin nan za su bi ka a baya. Haka ne? Amma sai ka ce Allah ya tsine Abubakar da Umar, me maka? Me suka yi maka? Sai ka ce sun yi zalunci. A ina ka karanta? Wai sai ka ga yau yaro yana ɗan iskan shi, wai gobe ya shiga Shi'a, wai sai ka ji har ya shiga matsalar da sai manya-manyan malamai irin su Abubakar Gumi ne suke bincike ma a kanta, ba ma magana ba. Shi ba ma ɗan Islamiyya ba ne, ba malamin Islamiyya ba. Jiya yake shaye-shaye, wai yau ya kama, wai sai ka ji yana zagin Abubakar, wai Abubakar ya yi zalunci. Yanzu kai ba Abubakar ba, za ka iya proving zalunci a kan Sardauna ko Tafawa Balewa? Magana tana da sauƙi, amma kawo ta da dalilin tafa shi ne matsala. Ku daina zagin sahabban manzan Allah. Zagin sahabban manzan Allah annoba ce. Mai risala ya ba mu shawara a babin shawara, ba doka ba ce, shawara ce. Ya ce mu rinka kama bakinmu game da abin da ya faru. Wai sai 'yan Shi'a su ce, a yau dan me za a kama baki? A'a, dan mutuncinka ne, ba dan su ba. Domin sanda ubanka ya auro uwarka, idan suna dambe, idan yau wani abokin ubanka ya zo dandalin nan ya faɗa, maganar wa za ta yi wa illa? Kai da aka haifa.
Da hakan aka ce a rufe baki, ka ce sai an yi wannan tarihin, sai mu ce a yi. Saboda haka zagin sahabban manzan Allah da cewa sai an bincika abin da ya faru, su fa ba abin da ya faru tsakaninsu sai alkhairi. Domin wannan fada da ka ji na Mu'awiya da fadan Aliyu bai haifar da musiba ba. Domin Mu'awiya da kanshin yana karanta Qur'ani, wa naza'ana ma fi qulubihim ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan, sai ce wannan ayar akan mu da su Aliyu ne. Ranar kiyama Allah zai cire kiyayya a zukatanmu ya saka mu aljanna, mu yan uwan juna ne da mu da su Aliyu. Ka karanta tafsirin Ibnu Kathirin, ka karanta tafsirin Ibnu Jarir tabari. Muawiya da kanshi ya faɗa haka. Ashe Muawiya bai kafirta su ba, Sayyidina Ali bai kafirta su ba, bai zage su ba. Ina ka karanta tarihin? Kwanan ka nawa? Me ka karanta? Digiri ko diploma ko haya Islam? Me ka karanta? Jarida ko mujalla ko ka kalli fim? Ya isa ya sa ka zagi Sardauna, balle Sayyidina Abubakar Siddiq? Kuma a ƙasan nan jama'a an cire gwamna horarren soja ofisa saboda ya zagi Sardauna. Amma sarakunan ƙasan nan, Jama'atu Nasrul Islam, kuna ji ana zagin sahabban manzan Allah kun yi shiru? Gwamna fa aka cire saboda me? Saboda ya zagi Sardauna. Lallai Sardauna yana da daraja, lallai wanda ya taɓa Sardauna bai kyauta ba, an cire shi a gwamna, mun ce ya yi daidai. Amma yanzu a ce a cika garurukan musulmi a kwararo-kwararo ana Allah ya tsine wa Abubakar da Umar da Hafsa da Aisha. In ka tambaya waye Abubakar, sai a ce abokin Annabi. Waye Umar? Abokin Annabi. Wace ce Aisha? Matar Annabi. Wace ce Hafsa? Matar Annabi. Idan Kirista ya wannan tambaya ya ce matan annabin naku ashe ku yan iska ne? Bai yi gaskiya ba? Saboda haka 'yan Shi'a, wannan wata kwangila ce su Zakzaky lokacin da ta rikice musu suka ɗauko ta, kuma MSS ce aka so a amfani da ita, kuma mu ne MSS a lokacin nan. Ba yaro ba ne ni, dube ni, duk furfura ce jikina. Lafiya ce Allah ya mini kake ji na gar, amma da mu duk aka yi waɗannan abubuwan. Mu ne MSS ɗin a lokacin. A ABU aka nemi mu ɗauki wannan kwangilar, muka ce a'a, mu ba za mu kawo abin da zai hana mu zaman lafiya da jama'ar mu ba. Domin ba yadda za a yi yanzu ka zo ka ce kai ɗan siyasa ne, amma fa ka ce siyasan nan ba za ta yi ba sai an fito ana tsinewa Tafawa Balewa da Nnamdi Azikiwe da Awolowo da Sardauna da Aminu Kano. Abin fa da 'yan Shi'an nan suke cewa kenan. In ka ce jama'a, professor ne na haɗu da shi daga Iran na biochemistry a Madina bara waccan. Muna zaune gaban masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce min, "Kana jin Turanci?" Na ce eh. Na ce, "Kai baka jin Larabci?" Ce a. Ya ce shi mutumin Iran ne. Sai ce, "Me zan ce game da kaburbukan da ke cikin nan?" Sai na ce, "To, na farko dai ina cewa radiyallahu anhu, ai sallallahu alaihi wasallama. Na biyu da na ukun su ina ce radiyallahu anhuma." Sai ce bas, ma'ana tir. Sai na ce, "Waɗannan kaburbukan?" Sai ya ce eh. Shine sai na ja wani baiti na abin nan me yake da suna, Ishiriniya, ce salatan wa tasliman ala qabri Ahmada wa qabri Abi Bakrin wa qabri Abi Hafsin. Na ce hadhihi aqidatuna. Na ce wannan aqidan mu ce. Kaji Alfazazi mawaƙin manzan Allah ne, ya ce Allah ya daɗin tsira da aminci ga kabarin Ahmad, Annabi kenan, da Abubakar da Umar. Na ce aƙidan mu kenan. Sai na ce, "Amma kai professor, yanzu kana da aƙalla digiri 3, har yanzu kwakwalwarka bata waye akan cewa wannan is a mystery ba? Ma'ana wannan wata magana ce wadda rudani ce?" Ya ce, "Kamar ya?" Na ce, "Waɗannan bayan Allah yanzu in ka tsine musu, ni na ce ban yadda ba, ba a samu rabuwar kai ba?" Ya ce an samu. Na ce, "To yanzu da ni da kai ba za mu yi abin da zai haɗa kanmu mu ci da musulunci gaba a zamanin nan ba?" Jama'a, yanzu tsohon gwamnan ku ba shine Injiniya Kure ba? To yanzu wani ya zo ya ce ba zai yi su tsaya takara ba sai an kewaye garin nan an zagi Kure. Wannan zikirin a siyasa wacce ƙuri'a zai ƙara? Zai ƙara wani abu? Sai a ce this is a waste of time, wannan ɓata lokaci ne, mu yi campaign yanzu, mu yi sabon campaign, mu ce sai wane wance ko ba ya wuce ba. Don haka jama'a, wannan zagin sahabbai da kuke yi, ya ku 'yan Shi'a, ku ji tsoron Allah, ku bari. Ba addini ba ne, ba addini ba ne.
Idan da gaske ne ni dan Zaria ne gaba da baya, ku je ku ce Zakzaky ya koya muku karatu. Ku ce abin da kuke so, za ku rinka zuwa kuna ɗaukan karatu. Eh, karatu a'a, ai duk bata taso ba. Ai in dai har mutum zai koya maka zagin wasu mutane da suka rasu shekara fiye da 1000, to ai karatu yayi ko? To ya biya maka abin a karatu, ya koya maka har kai maka kai wannan karatun. Ku je a koya muku karatu, amma ba wai a tara ku kawai a baku lacca da surutai babu dalili ba. Zagin sahabbai ba zai kai mu ga nasara ba, ba zai kai mu ga alheri ba, wallahi zai ruguza mu ne. Saboda zagin sahabbai cin amanar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce Allah Allah fi ashabi la tattakhidhuhum gharada. Manzon Allah ya ce sahabbai na, dan Allah, dan Allah ina roƙonku, kar ku mai da su target, karan bara, kowa ya rinka harbin su. Me sahabbai suka yi maka? Kana nan garin Mina wani ya bata maka tunani cewa su Abubakar su suka yi zalunci, kuma kai ka yadda, kuma ga manyan azzalumai kana tare da su kayi shiru. Me yasa ba za ka yi maganar manyan azzalumai ban ya zama maka dole? Ga azzaluman zamanin ka kiri da mutsu sun zalunce ka, jikinka yana karanta zaluncinsu, dan ga wuyanka nan kamar zakaran Kirsimeti. Haka ne ko ba haka ba? Sun tsotse ka. Waɗannan su ne azzalumai haƙƙan, don zaluncinsu ya bayyana a jikinka. Haka ne ko ba haka ba? Abubakar wani zalunci ya maka? So da haka ku daina zagin sahabban manzan Allah, ku tuba, ku tuba, ba addini ba ne. Duk waɗannan abubuwan jama'a a foreign ideologies, aƙidoji ne da aka zo da su daga wajen musulunci don a zo a ruɗa mu. Don haka duk wani wanda yake ɗan shi'a ne, mun yi hosting website, mun kafa wata daba, wani fage a intanet, mun saka maka duk abin da zaka nema ya gamsar da kai, da Turanci da Larabci, kusan shafi miliyan 5. Duk wani littafi da aka rubuta shi a musulunci ko wata makala mun saka ta. Ka je ka buga www.fnoor.com, fnoor.com, fnoor.com. In ka buga zai baka zaɓi, inda Turanci kake so akwai inda in ka latsa sai juye maka da Turanci, inda Larabci ne sai juye maka. Akan intanet ne. Ba don komai ba saboda waɗannan saƙonnin muna faɗin su ne a nan, amma so muke su zama saƙonni alamiya, su zama saƙonni ne na duniya gaba ɗaya. Na haka sai muka ga cewa Larabci zai iya tsayawa a matsayin yaren duniya na musulunci, Turanci kuma zai iya tsayawa a yaren mafi yawancin mutane da yau suke da'awar wayewar kai. Ka je duk abin da kake nema, hatta bidiyoyi da muryoyi na lakcoci mun saka a kai. Insha Allahu wata ran kuma za ka ji mun buɗe wani fage a wannan sashi wanda zai shafi ire-iren waɗannan laccoci da muke na Hausa. Malamai, daga cikin hanyar da za ku bi wajen ku faɗakar da mutane game da shi'a shine karantar da tarihin sahabbai da karantar da darajojin Ahlul Baiti. Domin ɗan shi'a yana zuwa da da'awar cewa wai ya zo ne don ya kare darajar Ahlul Baiti. To tambaya ita ce, mu a nan Najeriya ko wanda zai gaya mana da darajar Ahlul Baiti? Duk wanda ya haifi tagwaye me yake sa musu? Hassan da Husaini. To akwai mai kin Hassan da Husaini a Najeriya? Akwai wanda kaje yana kin Fatima? Akwai mai kin Aliyu? A nan ahli sunna ne akwai waɗanda sunayen 'ya'yansu Fatima, sunayen matansu Fatima. Akwai gidan ahli sunnan da ake da 'yan mata biyar babu Fatima ne? To ashe a nan ƙasar wannan da'awar cewa an zo a bayyana daraja Ahlul Baiti ba za ta ci ba. Sannan 'yan ɗariƙa ne muku nasiha ta musamman. Waɗannan 'yan shi'a da suke zuwa masallatanku kuna ba su mafaka. Wallahi tallahi ku je ku bincike 'yan uwanmu mutanen Sokoto. Mutanen Sokoto sun yi wannan kuskuren, Allah ya yafe musu. 'Yan uwanmu ne, wai da suka ji 'yan shi'a suna zagin sahabbai, mu muna jin zafi, wai sai suka ƙara buɗe wa 'yan shi'a ƙofa. Ana nan sai babban malaminsu sai ya gano sharrin shi'an nan, shine Malam Umaru ɗan mai shiya, Allah ya gafarta mishi. Da ya fara tona asirinsu sai gashi su suka kashe shi.
Amma kar a manta, asali an buɗe musu ƙofa sun shigo masallatan ne. Da haka waɗannan 'yan ɗariƙu da dattawan nan masu masallatai da kuka buɗe wa 'yan Shi'a ƙofa suka shigo, ku je ku binciki tarihin Iraki. A yau duk Iraki babu masallacin 'yan ɗariƙa ko ƙwaya ɗaya. Me yasa? 'Yan Shi'a dama in suka zo masallatan suka zauna, in suka yi ƙarfi sai su bubbuge malaman, sai su ƙwace. Duk Iraki, ɗariƙa mafi ƙarfi a Iraki ita ce Naqshbandiyya. A yau babu masallaci ko ƙwaya ɗaya. Duk inda ka ga masallaci, imma na Ahlus Sunna ne, sai kuma na 'yan Shi'a. Su ko 'yan Shi'a ba sallah ce ta dame su ba, kabari suke zuwa suke sa a cikin masallaci. Saboda haka in ne muku nasiha, wannan haɗari ne wanda na hangiya tunkaro ku a matsayinku da kuke cewa ku musulmi ne, a matsayinku na waɗanda kuke yin sallah, a matsayinku na waɗanda kuke cewa kullum kuna son haɗin kai. To duk mai son haɗin kai baya accommodating ɗan Shi'a, baya baiwa ɗan Shi'a wurin zama. Saboda ɗan Shi'a ya zo da fitina ne wadda ba za ta bar musulmi su zauna lafiya ba. A ce mishi ka daina zagin sahabbai a haɗa kai, sai ya ce ina zai yiwu? To faɗa mana mecece fa'ida zagin sahabban, sai ya ce addini ce. Addini a Ƙur'ani ko a hadisi? Sai ya ce addini daidai. Ma'ana ka haifar da musulmi fitinar da baka da gaira baka da sabab. Shehu Dan Fodiyo ya ce duk abin da yake bid'a ce a bari. Jama'a, duk abin da yake bid'a ce ku nisance ta. Hadisi ya zo sahihi a cikin littafin Mu'jamut Tabarani Al-Kabir. Annabi ya ce duk mutumin da yake bid'a, in yi wani sabon Allah ya tuba, Allah ba zai karɓa ba sai ya je ya tuba daga waccan bid'ar. Idan kana bid'a, in ka je ka sha giya sai ka tuba daga shan giya, Allah ba zai karɓa ba sai ka koma ka tuba daga bid'a. Hadisi ne sahihi a cikin littafin Mu'jamut Tabarani. Dan haka ku bar bid'a. Ƙarshe Dan Fodiyo yake cewa arrabi, wasiyar shi ta huɗu ita ce taqwallahi, tsoron Allah. Ku rinka jin tsoron Allah. Wannan ita ce wasiyar Allah. Allah ya ce wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Duk al'ummomin da suka gabata Allah ya ba su littafi, ya musu wasiya, ya ce ku ji tsoron Allah. Mecece wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Ita ce ittaqillaha haisu ma kunta, duk inda kake ka ji tsoron Allah. Sannan wal istiqamatu ala ta'a, da kuma tsayawa akan da'a. Allah ya ce fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw, da kai da waɗanda suka bi ka ku tsayu akan hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce shayyabatni Hudun wa akhawatuha, suratu Hudu da ita da ƴan uwanta ta sa ni furfura ta fito. Me yasa? Yace saboda Allah ya ce mu in tsaya akan hanya ba kaucewa. Yace wannan umarnin yana da nauyi. Suratu Hudu da sauran surori da suka zo suka yi fastaqim fastaqim, tsaya akan hanya. Waɗannan surorin, jama'a, sun zo da saƙo mai nauyi. Sannan sai ya ce wata jannubu sayyi'at, jama'a ku nisanci mugayen abubuwa. Allah ya sa masu sai da kasusuwa na daga Zaria sun zo muku da wasu kasusuwa da ne akan gulma. Kowa ya je ya saurari kaset ɗin nan na gulma, ka ji waye bai gulma ne a duniyan nan. Gulma ita ce ƙaramin laifin da yau mutane ba su mai da shi bakin komai ba, amma babba ne. Annamimanci, haɗa musulmi da musulmi. Haka siddan sai ga mace ta wuce cikin hijabi da niƙabi, sai ka ce Allah dai ya sa da gaske ne, ka yi mata ƙazafi. A zamanin Imamu Malik, mai wankan gawa ce jama'a aka kama ta, hannunta ya makale jikin farjin gawa, hannu ya makale jikin farjin gawa. Aka yi ta zuwa ana tambayan malamai, suka ce sam ba su san wannan karatun ba. Ba wata addu'a da wani malami ya sani da za a tofa mata hannunta ya fita daga jikin farjin. Sai aka je wurin Imam Malik, aka ce to algafata malam, wata mata ce ta rasu, wata ne mata wanka sai hannu ya makale a farji. Imam Malik ya ce sai a je a kawo ta. To yanzu kan aka ce ka ɗauko gawa da mawankiya, ba sai dai ka ɗauko a kori kura ba? Saboda Allah, su suka sayar da suka tarkata ta suka kai wa Imam Malik. Imam Maliki zai je gidansu ne? Aka kawo ta, Imam Malik ya tambaye ta, ke kine mata wanka baki faɗi komi ba? Ta ce ba abin da na faɗi, sai dai da na zo daidai farjinta sai na ɗan bugi farjin, na ce da wahala bai yi zina ba wannan farjin. Imam Malik ya ce ƙazafi kika yi mata, da yake mamaciya ce ba ta da baki da za ta ƙaryata ki, shine Allah yake so a wanke ki a nan duniya. Aka ce wa Imam Maliki ya za a yi? Ya ce sai a mata bulala 80, bulala ƙazafi. Ane mata sai hannu ya fice. Daga ran nan ne malaman Madina suka ce la yufta wa Malikun fil Madina.
Daga yau ba malamin da zai sake fatawa in dai akwai Maliku. Don sanda ake neman ka yi fatawa ka kasa, ga sai da Imam Maliku ya yi. Saboda haka jama'a, ku guji ƙazafi, ku guji gulma. Sannan wata matsala da ta danno wa ƙasar Hausa, in na ce ƙasar Hausa ina nufin kusan duk arewacin Najeriya, ita ce manya ba su da daraja a wurin na ƙasa. Jama'a, ba inda za mu je, wannan na daga cikin values ɗinmu, waɗannan na daga cikin darajojinmu, ka girmama babba. A da in ka ga babba kana mugun abu sai ka gudu kafin ya maka magana. A yanzu aka ce kai ga liman nan, sai ce a ina ruwa na, ina zuwa masallacin shi ne? Wai ma ba ruwan shi da kai tunda ma ba sallah yake masallacin ka ba. Jama'a, idan ƙanana ba su girmama manya ba, manya ba su ji tausayin na ƙasa da su ba, to mun lalace. To ku dubi yadda muke yanzu a arewa. Yanzu a ce kamar garin nan babu dattijo guda ɗaya da zai magana? To duka kewaya ƙasashen nan namu haka muke. Yanzu a arewa akwai mutum ɗaya da zai magana a matsayin shi na musulmi ya ce kada a yi kaza gobe? To akwai bahaushe ɗaya da zai fito ya ce duk bahaushe gobe kai ya kaza? Kuma a yadda? To yanzu gobe akwai inyamurin gari ya waye ƙwaya ɗayan ya ce duk inyamuran da ke Mina kasi kaza ba za su yi ba. Akwai ko babu? To daga nan za ku san akwai matsala. Tunda a garinku ne sun zo sun tsara kansu, ko kuma kuna nan zaman barkadan abin nan, zaman yan marina, kowa yana kallon inda yake so. Inyamuri gobe akwai ƙwaya ɗayan ya ce kada inda aka buɗe shagon sayar da spare part gobe duk Mina, akwai ko babu? To akwai bahaushen da zai fito ya ce duk bahaushen da ke sai da wake gobe kai ya fito? Sai wani ya ce shi ɗin banza, uban shi ne bani jali. Haka wani zai ɗura mishi ashir ce uban shi ne bani jali. Ba haka za bahaushe in ya tashi sharo ta yake duka, kawai me zai biyo baya? Wala ya khafu uqbaha. Saboda haka jama'a, na rantse da Allah babu inda za mu je idan ba za mu girmama manyanmu ba, manyanmu ba za su ji tausayinmu ba. Akwai matsala. Sannan malamai, malamai, ku kare mana mutuncinmu. Malamai, kuna neman ku zama irin malamai da Allah ya ce ulama'u bani Isra'ila, corrupt malamai, malamai masu zuwa su ci amanan musulmi. Ku ji tsoron Allah. Ba kuna riƙe da amana iyalanku ba ne, kuna riƙe da amanan musulmi ne da musulunci. To sa'an nan ku kuma jama'ar gari, malami yana da daraja. Duk halin da malami ya samu kanshi ya kamata a bashi daraja. Saboda me? Yarfa'ullahu allazina amanu wallazina utul ilma darajat. In har mutum yana da imani, in har mutum yana da ilimi, ya cancanta a mutunta shi. Ku daina wulaƙanta malamai. Ya kamata waɗannan wa'azozi su shiga cikin manhaja na makarantunmu na Islamiyya da na allo. A da dai in ka haɗu da wanda yake sama yake da kai a shekaru ko a ilimi ko wane ne, za ka kauce mishi. In ka gan shi da kaya za ka karɓa. Mafi ƙarancin abin da za ka ce mishi, ka ce sannu baba. Amma yanzu duk ba wannan. Su ma manyan kuma a da ai ba haka suke ba. A da idan 'ya'yan gidan nan za a yi musu kaciya, sai a ce duk a tattaro yaran da ke layin waɗanda suka isa kaciya, sai a zaunar da su duk a kafe su. Iyayensu ba sa nan, sai a samu duk an yi musu kaciya, kowa an aika mai da zakara da bunsuru. Haka ne ko ba haka ba? To su ma manyan suna yin manyantaka, to amma tattali ne ya karye kuma an ce economic meltdown. Kai, bature, bature kwai maƙetaci. Kaji wai tattalin arziki ne ya karya America, amma ya shafi mutumin da ke sai da ganyen shayi a nan saboda sharri. Jama'a, duk gwamnatocinmu sai da suka yi kuka da ka ce kaza sai a ce economic meltdown. Wani irin turanci ma ba a san shi zamanin Sardauna ba, duk yanzu aka zo ana kawo shi, babu shi a dictionary. Tattalin arziki ne ya samu manya, Da lokaci irin wannan azumi ya kusanto, sai ga manya suna ta siyan sukari suna aikawa gidajen 'ya'yansu da suka aurar da makamantansu. Yanzu aka kawo sukarin ma sai gan shi ya yi budu-budu, duk ya sha ƙura, kuma ba zai wuce na naira 30 ba. Jama'ar Mina, da ƙarshe in ne muku fatan alkhairi, in ne muku godiya ta musamman akan wannan marhabanta tamu da aka yi. Kuma kuna daga cikin masoyanmu, mu ma kuma muna daga cikin masoyanku. Kuma wannan soyayyar tamu, Allah ya biya mu ladanta da aljanna. Ku yi haƙuri, kamar yadda na ce, wa'azin nawa haƙiƙanin al'amari ya zo mana a gurguje ne. Wannan ɗin na ɗan yi da haƙuri ne, ina mai baku haƙuri. In Allah ya so, za mu samu wani lokaci idan dama ta sauƙaƙa, in zo a sake yin wa'azi, ko da anguwanni daban-daban ne, in ma ta kai a shiga wasu ƙananan hukumomi. Amma yanayin ya ƙuntatu ne a wannan lokacin, insha Allahu ta'ala. Don haka a karɓi abin da muka yi da haƙuri. Muna addu'a ta musamman ga shugabanni da malamai da suka tarbe mu, 'yan agaji da suka tsaya wajen wannan hidima ta tsarawa na wurin wa'azi da gudanar da komai a bisa tsari. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Da ƙarshe muna addu'a ta musamman, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Jama'ar musulmi, zan saurara a nan. Mai yiwuwa akwai tambaya ɗaya ko biyu, zan miƙa ainihin abin magana ga masu gabatarwa in amsa abin da zan iya, insha Allah ta'ala. Sai mi sallama, mi ban kwana. Allah ya ba mu alkhairi. Nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah, jazakumullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, mu girmama Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan shine Malam Muhammad Awwal Albani Zaria, wanda lokacin da ake maganar cewa zai zo, wani yake ce mini, "Yanzu malam, wannan malamin ya yake ne?" Nace domin ba zan gaya maka yadda yake ba, amma dai mu kam za mu tsaya mu ga cewar ya zo. Idan ya zo, kai ne za ka je ka san waye ya zo, kuma lokacin za ka gane amincewa da muka yi na ya zama nan masaukinsa ne don gabatar da wa'azi, mun yi daidai ko ba mai daidai ba. Yanzu amsar ka santa, ba na kuma buƙatar ka bani ta, ka bar ta kawai a zuciyarka. Don haka mu mun san kowaye shi, amma a lokacin ba da bayaninsa a baki ba zai gamsar ba kamar ka jiye makunnanka. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma ɗan uwa Malam Muhammad Awal Albani Zaria da sauran malamai da suke jihadi akan yada addinin Musulunci.
Ana iya gabatar da wani neman taimako, insha Allah.
Akwai tambayoyi da masu ma'ana da marasa ma'ana, insha Allah na ganin sun kai wurin 60. To masu ma'anar ma ba za a iya ansa su ba saboda yanayi da lokaci, ballantana kuma marasa ma'anar. Sai dai mun yi alkawarin cewar insha Allahu gobe akwai karatu a Mai Tumbi bayan sallar isha'i. Mun yi alkawari za a zaɓi wasu cikin waɗannan tambayoyin, Allah da a ansa su. Kafin nan, wannan takardar da ke hannuna tana bayani ne akan mahimmancin wannan wa'azin da za a gabatar a goben, don kowane musulmi ya yi ƙoƙari ya halarci irin wannan taro. Zan tambaye ku, duk mutumin da ya zo karatun nan da wanda ya kwanta bai zo karatun nan ba, wallahi gobe sai ya ci yatsa wanda bai zo ba. Wanda kuma ya zo sai ya ce, "Kai, Allah ya taimake ni, kamar ba zan zo ba." To ka dinga jin haka nan a cikin sauran ayyuka na alkhairi. Bayan haka, kamar yadda kuka sani, malam ya yi magana akan mahimmancin taimakon kai da kai.
Wato ma'ana kowa ya taimaki addininsa gwargwadon abin da yake iyawa. Wannan tafiyar ba wanda ba ta buƙatar gudunmawarsa, babu shi. A ce wai wannan ba zai iya musulunci wata gudunmawa ba, ko gurgu ne kai kana da abin da zaka baiwa musulunci gudunmawa. Ai kana da hankali, kana da tunani, ko ba ka da ko kobo kana iya ba da shawara mai kyau wadda za ta kai ga nasara. To rashin wannan shi yasa muka zama mabarata, kuma yanzu ma bara ake cewa an faɗa. A miƙa ƙoƙon bara, wato 'yan agaji su zaga su karɓi taimako don gyaran motar wa'azi. Kaga wannan ma wani abu ne na abin kunya. Ya kamata a ce mun wuce nan. A cikin mako wanda ke da miliyan 50, akwai mai miliyan 30, akwai mai 5, akwai mai 10. Da kowa zai daure ya kasa dukiyarsa kashi 40 kacal, ya ba da kashi 1, idan muka samu miliyan 100 a wannan jihar, na tabbatar a cikin garin Minna, in za a bi musulman Minna kawai su fitar da zakkarsu, za mu samu kuɗi sama da miliyan 200. Ina tsammanin da mun daina bara. Za a iya buɗe wani kamfani da za a samu wasu su yi aiki kuma a samarwa da addinin musulunci kuɗi. Ya kamata a duba wannan ɓangaren. Malam ya ambaci wato irin lambobin da ake bugawa ko ake amfani da su don neman bayanai na intanet, musamman wanda ya ambata inda suka cusa bayanansu. Zan so malam ya haƙuri ya taso kamar yadda takarda ta nuna, ɗan sake maimaita wayannan abubuwan domin masu rubutu su rubuta da kyau, wanda zai je ya nemi bayanin ya nemi bayanin. Amma akwai tambaya ƙwaya ɗaya da nake gani ya kamata malam ya ansa ta, don kar a ce bai ansa tambaya ko ɗaya ba. Tambayar da muke ganin ta cancanci malam ya ansa shi ne tambayar ya nuna cewar ya ji a cikin muhadarori wasu daga bakin shi malam ɗin, wasu daga bakin wasu malamai, kamar shekaran jiya ko jiya Bin Usman ya gabatar da muhadara wanda ya shigo da magana akan siyasa. Shi ma malam ɗin ya haka. Sun faɗi ƙazantar siyasa da abin da ke cikinta da kwaɓacala da abubuwan damuwa da ke ciki, amma ƙarshe suka ce ya kamata dai duk da haka bai kamata musulmi su tsame hannayensu gaba ɗaya ba. Sai shi mai maganar yake cewa to shi ba wannan abubuwan yana ganin shirka ne, kuma Ibn Taimiyya ya ce babu uzuri a cikin shirka. To nake son mun ɗauki wannan tambayar ƙwaya ɗaya ce, duk da cewar mun san jawabanta na da yawa. Duk wanda ya saurari malaman kafin su ce a shigan sun faɗi wasu matsaloli da abubuwa da suka bayyana. To amma taƙaice zan so malam ya taso da Allah ɗan faɗi wani abu akan waɗannan matsaloli guda biyu. Na ɗaya, wancan lambobi ka sake ɗan maimaita musu. Na biyu, ka ɗan yi tsokaci kan wannan matsalar siyasa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan jama'a su gaba da ba da taimakon su.
To, barin ƙara wa kaina ta uku. Ta uku ɗin ita ce wannan matsala ta maganar neman taimako. Jama'a, kowa ya natsu. Malam, ko da ba gabatar da kanka ba, gani bako. Gashi zan yi magana a kanka, kuma da zan ce da malam wane. Shikenan, Malam Muhammad Sani Abubakar. Inkiya?
Darakta na Shari'a Commission.
Ta daraktan Shari'a Commission, daraktan da'awa kuma duka na jihar Niger kakaf. Gaskiya ni magana da nake so in fara yi ita ce maganar neman taimakon nan. Wato na girgiza da ya ce cikinmu akwai wani mai miliyan 50, wani mai 100. Sahabbai baya yiwa suna da kuɗi musulunci ya kwana da buƙata, wallahi ƙarya ne. Allah, sahabbai ba sa kwana da kuɗi musulunci na da buƙatar wannan kuɗin. Ba taɓa yin haka ba. Ina ahalus sunna? Malam, shin ahalus sunna ne ke da kuɗin nan ko kana magana duka dai kawai gaba ɗayan mu? To, ni ina ganin magana gyara mota ma bata taso ba, domin su motocin nan da ake magana na wa'azi, Waɗannan irin motocin har yanzu ba wadda ta kai miliyan 2. Ya kamata motar wa'azi a samu 18 seater ne wadda take da AC factory fitted, naira miliyan 4.5 ce zuwa 5. Ya kamata a samu wannan motocin ne. Don haka masu kuɗi, ku ji tsoron Allah. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fi at-taurati wal injil wa man awfa bi ahdihi min Allah wal injil wal Qur'an. Allah ya yi cinikin dukiyarku da rayukanku akan cewa zai baku aljanna. Don haka, don girman Allah, bari mu takaita scope ɗin, bari mu takura buƙatar. Ahalus sunnan garin Minna, masu kuɗi, don girman Allah, nan da kwana 7 ku sai wa musulunci motoci, sannan talakawa ku gyara waɗannan. Abin da muke roƙon ahalus sunnan garin Minna kenan. Masu kuɗi, ku sai sababbin motoci, sannan talakawa daga ciki ku sai ainihin ko ku tattara kuɗi a gyara waɗannan motocin. Ku saurara jama'a, ku saurara. Wannan shine roƙonmu. Don girman Allah a tara kuɗin nan, talakawa su gyara tsofaffin mota, masu kuɗi su sai sababbi. Magana ta biyu da zan ƙara wa kaina yanzu ta ƙaru. Har yanzu a garin nan ana wa'azi ana jifa? A'a, ba za mu ce wane ba, amma mu dai waɗanda muka san suna jifa in ana wa'azi su ne su Abu Lahabi da su Abu Jahal. Kuma duk wanda zai jifa dalili ne akan hujja ta ƙare mishi. Idan kuma aka ce wasan jifa za a yi, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Amma alhamdulillahi, mawaƙin Salahuddin al-Ayyubi ya ce, "Wa kullu ina'in billazi fihi yandahu." Kowace ƙwarya abin da ke cikinta shi take juyewa. Tunda muka tsaya nan, me muke juyewa? Ayoyi da hadisai, karatu muke juyewa. Idan kai da kayo jifa, jifa ne tattare da kai, muna cewa Allah ya shiryar da kai. Amma malamin ka bai koya maka tarbiyyar da za ta ɗore ba, domin duk wanda ke wurin na ya iya jifa. Haka ne? Ashe ba jifa ne malamai ke koyawa ba, malamai na koya karatu ne. Da haka Allah ya shiryar da kai. Na ɗaya kenan. Na biyu, maganar site address suna nan da yawa, don ni wannan shine aikina a rayuwa. Amma a gurguje bari in sake maimaita waɗannan, sannan in ƙara da koda ƙwaya ɗaya ne. Shi wancan da na faɗi website ne na duba waɗancan ƙarerayi da kuma mai da martani da aka yi. Na ce na farko www.aol.com, shine America Online. Wannan su ne suka sanya waɗancan surori na ƙarya, amma da Professor Uba Adamu ya tona asirinsu sai suka koma suka cire su. Don haka ko ka duba su akan wannan website ɗin kai tsaye ba za ka gan su ba, sai in ka ƙware da intanet sai ka sa slash sura like it, www.aol.com/suralikeit. Slash ɗin nan a yaren masu kwamfuta shine stroke da kake cewa. Sannan in ba haka ba, na ce ka shiga www.google.com. Idan wannan wurin bincike bullo maka, a yanzu a Najeriya ma Akwai yanayin da za ka yi bincike da Hausa da Yarabanci ko da Inyamuranci, za ka iya zaɓa. Sannan sai ka sa sura like it, amma a matsayin kalma ɗaya, kar ka sa ta a matsayin jumla, wato kar ka sa sura daban, like daban, it daban, ka haɗe su gaba ɗaya. Sannan na ce mana akwai www.fnoor.com. Wannan website ɗin shi gaba ɗayan shi yana fallasa Shi'a ne. Har wasu muƙabaloli da aka yi aka ƙure manyan malaman 'yan Shi'a a duniya duk mun saka a ciki. Za a gan su da bidiyo, za ka ji da murya da komai. Don haka kun ji wannan. To, wanda zan ɗan ƙara ga waɗanda mai yiwuwa suke yawan binciken addinin Musulunci da Turanci, su buga www.sultan, SULTAN, Sultan. Sultan da kake rubuta na sarkin musulmi, sultan.com, ai sultan.org, ORG. In ka buga, in Allah so, za ka samu ɗimbin bayanai game da abin da ya shafi zallan bayanin addinin Kirista, bayani game da addinin Musulunci, bayani game da abubuwa na shubuhohi da kafirai suke kawowa akan mata, akan abubuwa da suka shafi rayuwa waɗanda suke kawo ruɗani. Magana ta gaba, maganar siyasa. Kafin in yi wannan maganar, ina son in yi ishara, ɗan rage amplifier nan, ina son in yi ishara ga masu saurare na na kusa da na nesa, waɗanda ke ji na yanzu da waɗanda za su ji ni. Akwai wani kaset da ne kusan awa 9. Wannan kaset ɗin na sa mishi Dimokuraɗiyya. Na yi shi ne don in tattake ire-iren waɗannan matsalolin waɗanda asali khawarijawan wannan zamanin a nan ƙasar su ne suke kawo su. Waɗannan khawarijawa su ne wai muka ji an sa musu suna 'yan Boko Haram. Sunan irin masu wannan aƙida su ne khawarij. Su ne waɗanda suke duban nassoshi ba tare da sun gwama su da junansu ba, sai su hukunci da guda ɗaya. Waɗannan su ne wa Ibnu Taimiyya haka so da dama, su ce Ibnu Taimiyya ya ce kaza a wuri kaza. In ka ɗauko wata magana ta Ibnu Taimiyya ka gwada da wannan a bisa yadda suke nufin, sai kuma ka ga tana karo da juna. Har sai suka koma malamanmu na wannan zamanin, su Malam Uthaymin da su Bin Baz da su Nasiruddin Al-Albani da su Fauzan Al-Fauzan da makamantansu, har su ma sukan ɗibo maganganunsu su ce ai ga wuri kaza wane ya ce kaza. Jama'a, abin da muke cewa, ita siyasa ta sha bamban da dimokuraɗiyya. 'Yan boko da ba su iya fassara ba su ne suka fassara muku dimokuraɗiyya suka ce ma'anarta siyasa. Ita siyasa asali Musulunci ce. Dimokuraɗiyya ce tsari na gudanar da shugabanci na Bature. Saboda haka in ka ɗauki cewa siyasa ita ce dimokuraɗiyya, za ka samu tufka da warwara a cikin fassara kan ma kai ɗan boko ne. Shekara 200 da ta gabata, Malam Abdullahi Gwandu ya rubuta littafi ya sa mishi Diya'ul Hukam. Ya ƙulla babi na musamman akan siyasa. Ya ce ita siyasa aiki ne na annabawa, kuma wanda ya suka a kanta ya yi suka ga annabawa ne. Amma daga cikin siyasa akwai siyasa ta adalci, wadda take ƙoƙarin tabbatar da gaskiya da adalcin. Akwai kuma ta zalunci, wadda take ɗaure gindin zaluncin. Ita kuwa demokuraɗiyya ita ce wannan tsari wanda ainihin Turawa suka kawo a yau. To, abin cewa tarihi ne mai tsawo ya faru a ƙasar. Suka zo suka ainihin ruguza duk wani tsari da ake tafe a kai, sannan suka raunatar da duk wani mai ƙarfi. To, irin wannan halin ana buƙatar a samu gogaggun malamai ne waɗanda za su zauna su yi fatawa. Don haka daga cikin malaman da Allah ya hore mana a wannan ƙasa akwai Malam Abubakar Mahamudu Gumi. Mu ba mu ne malaman ba, su su ne malamai, mu 'yan isar da saƙonsu ne. Su Malam Abubakar Gumi su ne malaman duniya, su ake kira mujtahidai.
Waɗanda suka karanta, suka bincika, suka ƙware a cikin iliminsu da bincikensu, suka ba mu shawarwari da fatoyi akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Akwai ƙazanta a ciki. Ƙazantar bata kai duka a janye hannu ba, saboda in an janye hannu akwai fitintunun da za su biyo baya. Don haka waɗannan malaman namu da suka yi mana waɗannan fatoyin, muka gamsu da su, muka ɗauka, alhamdulillahi. A ƙarƙashin wannan, waɗannan fatoyin da ni da Malam Muhammad bin Usman da makamantanmu muke bayarwa, fatoyin malamanmu ne da muka amintu da su. Ya rage ko sun yi mana waɗannan fatoyi ne na son zuciya ko son duniya ko ɗaya. Ya rage mu ko mu ji tsoron Allah, mu takaitu ga abin da suka ɗora mu a kai. Don haka cewa Ibnu Taimiyya ya ce babu uzuri ga shiga shirka, wannan maganar ba zan yi musun Ibnu Taimiyya ya faɗe ta ba, amma me ma'anarta? Idan Ibnu Taimiyya ya faɗi haka kuma a ce ya kafe akan haka, to Ƙur'ani kuma ya kawo akwai yin shirka da uzuri. Ba koyaushe ne yin shirka take zama babu uzuri ba. Domin idan kafirai suka tare ka suka ce maka zagi Allah ko zagi Alƙur'ani, idan imaninka ya kai ka dake su kashe ka, yayi daidai. Idan imaninka bai kai ba, ka zagi Allah ko ka zagi Alƙur'ani, ka yi shirka ko ba kai ba? Ka yi shirka. Amma uzuri zai samu gare ka ko ba zai samu ba? Zai samu saboda rauninka. Ashe kun ga waccan magana ta Ibnu Taimiyya, in ka ɗauke ta kai tsaye ka buga ta, to shi kanshi mai magana sai ta ci shi. Saboda haka maganganu na malamai, musamman irin su Ibnu Taimiyya, wanda ni na samu kaina a halin karantar da littafan Ibnu Taimiyya shekaru 20 da so gabata. Yanzu haka akwai babban littafin Ibnu Taimiyya da nake karanta, wanda ina fatan in Allah so kaset 200 nake so zan yi mishi, shine Alfatwal Hamawiyatul Kubra. Yau ɗin nan ba dan muka taho muna wa'azin nan ba, muna da karatun shi duk Asabar Lahadi muke karatun shi. Abin da nake cewa, maganganun Ibnu Taimiyya maganganu ne waɗanda duk sanda ka gansu, idan ka ji wata dunkulalliyar magana da za ta sa ka kai wani hukunci, ka je ka samu malamai da suka goge a kai. In ba haka ba, za ka iya samun kanka a halin kurakurai dangane da fahimtar wasu maganganun na Ibnu Taimiyya. Waɗannan shi ya sa maganganun Ibnu Taimiyya sukan iya zama hujja ga ahli sunna, su zama hujja ga 'yan bid'a, kowa ma sai ya ɗibo ya hujja da su. Akwai lokacin da wani ya ɗauko wasu maganganu na Ibnu Taimiyya akan cewa ana iya bin kowa sallah, ya buga ƙa'idatu ahli sunna wal jama'a. To kuma can sai a ga a cikin littattafan Ibnu Taimiyya akwai inda Ibnu Taimiyya zai ce ba a bin wane da wane sallah. To kaga sai a ce to yanzu Ibnu Taimiyya ya tufka da warwara kenan. Kaga ashe waɗancan maganganun sai a ce akwai abin da yake nufi da su. Shi ilimi akwai waɗanda suke gogewa akan fannoni masu yawa, akwai waɗanda suke gogewa akan fanni guda ɗaya. Saboda haka jama'a, bari in fito ƙarara in ce ku tsaya ku yi wa kanku tsari game da mecece makomar siyasar da take zuwa game da ku, mecece kuma makomar ku, mecece makomar addinin ku, kuma wane ne ya dace da ku tsaya ku mara mishi baya don mafi karanci zai tare muku mutuncinku da addininku. Amma irin waɗannan ra'ayoyi na waɗannan da ake cewa 'yan Boko Haram, to kamar yadda suke fashilai, wato watsatsu marasa cin nasara, haka ra'ayoyinsu suke. Ku samu jeren giyar kasusuwan da na yi a kansu tun daga lokacin da suka tayar da fitinarsu a ƙasar nan. Ƙasar ɗin farko hira ce aka yi da ni a Rediyo Najeriya Kaduna, wasu ku sun ji ta live. Na biyu lacca ce ne awa 4.5, na sa mata Karan Bana Maganin Zoman Bana. Na uku na sa mata Ƙarshen Alewar Ƙasa. Na huɗu na sa mata An Ƙiji Ba A Ƙi Gani Ba. Saboda waɗannan sun fito suna karanto ayoyi da hadisai, Suna ba da su a tsaye ba tare da duba menene fassarar malaman farko daga cikin magabata me suka ce ba, wanda kuma wannan ya saba ma tsarin da musulmi suke a kai. Shine duk wata aya da duk wani hadisi da duk wani hukunci da za ka yi, sai ka dubi wannan abin yaya a hasken fassarar malaman farko, ba wai kai da kanka ba. Don haka jama'a, ku shiga harkar siyasa da gwargwadon yadda buƙata ta kama ku, kuma ku yi fatan Allah ya taimake ku. Wannan ita ce hanyar da za ku samar da gyara. Idan ku ka shiga da zalunci ne ko da nufin wata manufa mummuna, wannan kuma mun barranta daga wannan abin da kake yi, amma ba mu goyi bayan wannan fatawar ba. Fatawa ce wadda za ta zame mana ɗa, wato cikin da babu ainihin uba. Sannan ita fatawa, bari in gaya muku, yanayi yakan kama. Yanzu Usaimin malaminmu ne, yana da fatawoyi guda biyu akan siyasa. Wata ran ya mana fatawa ya ce kada mu shiga, wata ran ya mana fatawa ya ce dole ku je ku shiga. Me yasa? Saboda fatawa ta danganci yadda wuri yake da yadda yanayi yake, domin asalinta ba nassi ba ce, ana ba da ita ne da gwargwadon buƙata. An taɓa samun sarki a Kano da ya tara malamai suka yi hukuncin cewa daga yau ba za a sake raba gado a ba 'ya mace gida ba. Saboda me? A lokacin shi in an ba mata gadon gida sai su koma sai su mai da shi gidan karuwai. Sai suka yi fatawa akan ba za a sake haka ba. Yanzu wannan fatawa ta shafi Kano ne kawai. Kano din kuma a wancan lokaci, lokacin Sarki Usmanu, sarkin Kano. Yanzu fa idan babu wannan illar, yanzu daidai ne a wannan fatawar? Ko a wancan zamanin idan babu wannan illar a nan garin Mina, daidai ne a yi ta? Saboda haka fatoyin da wasu malamai za su yi a ƙasar Misra ko a ƙasar Libya ko a Algeria ba lallai ne su yi muɗabaka da Najeriya ba, don fatawa ce. Ina fata an gane. A ƙarƙashin wannan ba ka iya ɗaukan fatawar wani wuri ka ɗora ta a wani wuri sai in halayen da wuraren sun dace da juna ko sun yi kama da juna. Wannan yana daga wani sirri mai muhimmanci a cikin harkar karatu, wanda babban fitinar da muka shiga a ƙasar nan shine matasa, waɗannan kayan rekodin da ake sun sauƙaƙe musu samun ilimi. Da haka sai mutum yake ganin zai iya saka kan ɗaki ya saurara ko ya kalla, ya fito ya zama malami. Lallai ne sai an yi karatu jama'a, lallai ne kuma sai an zauna a gaban malamai. Wannan shine abin da zan ce a taƙaice dangane da ainihin wannan matsalar. Amma in ne muku isharar ku samu wancan kaset ɗin nawa da na yi shi akan demokuraɗiyya, na yi cikakken bayani me ake nufi da demokuraɗiyya, menene kuma manufarta, sannan menene siyasa, kuma wane matsayi ya kamata musulmi su ɗauka, wanda madmunin matsayin shine na faɗi a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Ban sani ba, Malam Muhammad Sani, akwai sauran tambayoyin koko dai wannan ta isar? To Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Jama'a garin Mina, ne muku fatan alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara zumunci tsakaninmu da ku. Allah kuma ya bar wannan zumunci. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kaza Tirmizi kawai za ga Tirmizi zai siyo, ba ruwan shi. Eh, na.